Kamata mu tambaya ko lafiya kuwa baba? Cewar Alhaji Maude duk da ko zai iya girman ɗan azumin ko su yi sa'anni. Fuska ya marairaice kamar zai yi kuka, saboda hangen damar da ke gare su ta ƙarshe da mafita kenan. Alhaji, wallahi Rauda ce babu lafiya muka kawo asibiti. Shine waccan ja'irin na bata ta siyo magani take shirin mun ƙiuya irin nasu na yaran zamani. Fatisa ta yi saurin waro ido waje. Suna kallon juna ita da Fatima ta gumtsa bakunan su jin dariya na son kubce musu. Ai sai dai haƙuri babu ‘yan ga takardar. Alhaji Maude ya sake faɗa a ladabce yana miƙa hannu ya amshi takardar hannun Abba. Kamar ba zai bashi ba dai yana ɗan nannoƙewa sai kuma ya miƙa masa. Ko da Alhaji Maude ya amsa bai wani tsaya dubawa ba. Ya kalli Falalu da ke ɗauke da kaya niƙi-niƙi alamar duba wani marar lafiyan suka zo. Ko makamancin hakan. Falalu, ƙarasa ciki ina zuwa. Son ran kai daɗe, amma da ka kawo ni sai na je zai fi. No, kar ka damu, je ka ciki kawai zan zo yanzu. To a shigo lafiya. Falalu ya faɗa cikin girmamawa yana ɗan murmushi. Baba, ka jira ni nan kai ma ina zuwa. Alhaji Maude ya sake faɗa yana tafiya da kallon Malam ɗan Azumi. Kafin ma ya ce masa wani abu har ya yi nisa. Hannu ɗan Azumi ya ɗaga sama yana gode ma Allah da ya kawo masa Alhaji Maude a lokacin da ya dace. Sai dai a ransa kuma ya ƙudiri dole ne kuɗin da duk zai biya na maganin sai Fatisa ta yi kashin su. Yana nan tsaye ko mintuna 10 ba a yi ba sai ga Alhaji ya dawo. Da taimakonsa suka je inda aka kwantar da Rauda ɗin. Babu ɓata lokaci daktan ya amsa don dama su kawai yake jira. Alhaji Maude na nan da su har kusan awa 3. Don sai da Rauda ta farfaɗo ta koma normal barci da allurar ta saka ta sannan ya ce musu zai je gida. Amma zai dawo zuwa anjima. Godiya suka dinga masa kamar za su gurfana ƙasa. Yana juya baya Asabe ta warce kuɗin da ya miƙa wa Baba tana faɗin, ɗan cin rabo, ka ci naka za ka hau kan haƙƙina. Hannu ya kai zai damƙo ta a fusace. A gidan wane shege aka ce rabonki ne? Asabe, anya za ki ga Annabi kuwa? Ai tare da kai za mu gagara ganinsa, kwantar da hankalinka. Cikin takaicinsu Fatisa ta ce, asibiti ne fa momi, yanzu dan Allah idan ya dawo ya ji ku kuma fa. Mu dai wallahi kuna zubar mana da mutuncinmu. Baki Asabe ta kwaɓe ba tare da ta tanka ba. Ta zari 2000 ta miƙa wa Baba ta sake sauran a zani. Ƙin amsa ya sai dubanta da yake yi cikin takaici da ɓacin rai. Me kike nufi? Babu abin da nake nufi sai haƙƙinka da na baka gashi nan tunda Allah kaɗai ya san abin da ka ci kai ma. Wata dariyar takaici da ta fi kuka ciwo yayi ya ɗauke kansa. Asabe, kina wasa da lamari na wallahi. In ce dai ni ne silar haɗa auren ko? To wa billahi lazi zan iya rusa shi a gabanki kuma na bashi wata sai dai ki hangi arzikin. Duk da ta ji tsoron zancen nasa don ta san zai iya sai ta ɓalla masa harara. Za ta yi magana likita da ya ƙaraso ya katse ta. Baba, za ku iya tafiya da ita babu damuwa. Gaba ɗayansu suka juya gare shi. Kafin ma su ce wani abu Fatima da bata tanka musu ba tunda suka fara, ta afka ɗakin da Raudan take, Fatisa biye da ita. Asabe ma ɗakin ta juya da niyyar shiga. Malam ɗan Azumi ya samu damar warce kuɗin da ta saƙe a cikin zane. A wani irin muguwar zabura ta juyo, sai dai kamar walƙiya ya ɓace ma idanuwanta. Ranta ya ƙoluwar ɓaci da har ma ta kasa bin bayansa, balle yin magana. Har Fatisa da Fatima suka fito riƙe da Rauda. Yini guda har ta sake ramewa. Sai idanu zuru-zuru ga allurar da aka yi mata ya sa barcin bai gama sakinta ba. Momi, me ke damun ki? Rauda ta faɗa a hankali idonta akan Asabe. Kwafa Asaben ta yi tana magana cikin ɓacin rai. Menene ko zai dame ni idan ba abban ku ba? Wanda ƙaddarar rabon ku ta zama silar haɗuwa ta da shi. Wallahi a wannan gaɓar ko lallai zan shayar da Dauda zumar mamaki. Yanda yake jin sa tantiri ni ma tantiriyar ce ta gaske. Kuma zan tabbatar masa da hakan yau ba sai gobe ba. Dariya Fatima ta ɗan yi idan ita ko a jikinta. Rauda kam hawayen da suka ciko mata idanu ne suka silalo a hankali. Hannu ta kai ta share ta ɗan cije baki saboda kanta da ke sara mata. A haka suka hau mashin ko sisi babu a jikinsu. Sai da suka zo gida Asabe ta shiga ta kawo ma mai Napep ɗin masifa falranta. Har aka sha ruwa Malam ɗan Azumi bai yarda ya dawo gidansa ba. Dan ya san halin Asabe sarai. Ya tabbatar yau duk da azumin da ke a bakunansa sai sun tara 'yan kallo a cikin anguwa. Shi kuma baya buƙatar hakan, tunda ya san shi ne mara gaskiya. Shi yasa ya zaɓi ƙin dawowa gidan har aka sha ruwa. Ya dai samu gasasshen naman kazar da fura mai sanyi ya ci ya kat, ya kuma ɗora da indomi da ƙwai da shayi wajen Bello mai shayi. Sannan ya ɗan zuƙa sigarar sakara uku.
Sai wajen 11 na dare ya lallaɓo a tunaninsa kowa ya barci. Sai dai ya yi rashin sa'ar cin karo da Asabe da ke zaune da kaka tana zaman jiran shigowar tasa. Yana ko shigowa ta yi carab da rigarsa ta ci kwalarsa. Tun suna iya su har kowa ma na gidan ya farka. Dama Larai na laɓe tana kallon komai tun farko tana kwasar dariya. Tunda ta ga Asabe zaune ta ƙi shigewa ta san akwai wata a ƙasa dama. Balle ita ma akwai tsiyar da ta harbo. Don tun maganar da ta ji a ɗazun game da Alhaji Mai Dallatu mai son Rauda, hankalinta bai kwanta ba. Suna fita a gidan ita ma ta fice. Rigima ce sosai ta harƙume a tsakaninsu har da doke-doke. Nan sai da maƙwabta suka shigo aka raba su da ƙyar. Kuka sosai Rauda ke yi tamkar numfashinta zai bar gangar jikinta. Dan ko leƙe bata leƙo ba. Dama tun da aka fara faɗin tana ɗaki kwance. Abu kamar wasa har gabanin asuba wannan faɗa ya ƙi rabuwa. Mutane har sun gaji sun koma gidajensu sun bar su. 'Yan gidan kam har yara sun farka don kowa ya gagara barci. Duk suna a tsakar gida. Rauda ce kawai bata ko leƙo ba tana lafa a ɗaki tana famar dirzar kuka. Ko sahur ɗin kirki ranar babu wanda ya a gidan. Kiran sallar asuba ya sa Baba Nafi fara roƙon Malam Dauda akan ya fita masallacin shi don Allah ko hakan zai kawo maslaha. Shawarar ta ya sa shi fita yana faman huci duk da ba yau ne karan farko da suke irin wannan faɗan ba, sai yake jin zafin Asabe a yau fiye da koyaushe. Ji yake tamkar ya sake ta ya hutar ma ransa. Ko da aka idar da sallah maimakon ya ƙi dawowa gidan sai sheɗan ya dinga tunzura sa akan ya shigo ya ga ƙarshen haukan Asabe. Yaran kawai ya samu suna kiciniyar alwala a tsakar gida. Dan Baba Nafi da su Fatisa sun lallaba Asabe da ƙyar ta shiga ɗaki ita ma bayan ta yi alwala. Tana ɗaki zaune tana rusar kuka ya dawo. Dan ko sallar ma haka ta yi ta tana kuka. Wani irin ɗaci da zafin Malam Dauda take ji yau fiye da koyaushe a rayuwarta. Haba malami kuma ya dawo da kai gidan nan a yanzu? Baba Nafi da ke tattara kayan wanke-wanke ta faɗa lokacin da Malam ɗan Azumi ke shigowa. Zuciyarsa tamkar za ta kama da wuta. Zuciyar tasa dama a kusa take. Don haka cikin masifa ya ce, "Na dawo ne don na ga ƙarshen iskancin Asabe yau a gidan nan." Kai ɗin banza da ka isa ka ƙarshen iskanci na Dauda. Kai ma ka san ni na fi ƙarfin kanwar lasarka. Don ina daidai da wanda ma ya fi ka balle kai ɗin ƙaramin shegen bariki. Da wani irin rawar jiki Malam Dauda ya caci mataɓaryarsa ta daka ya kan Asabe gadan-gadan. Ai ko yau zan tabbatar miki da ni babban shege ne. Baba Nafi da ta yi saurin shan gabansa ta riƙe taɓaryar da sauri. Haba malam, wai ni kan me ke damun ku yau haka ne? Yanzu akan ƙaramin abu da bai taka kara ya karya ba, zance ya ƙi ci ya ƙi cinyewa domin Allah. Hankaɗa Baba Nafi ya cikin matuƙar sake harzuƙa ya fisgi taɓaryar yana ƙoƙarin sake nufar Asabe da ita. Ita ma ta rarumo kujerarsa 'yar tsugunno ta nufosa. Su Fatima suka riƙe ta. Sake riƙe sa Baba Nafi ta yi don ta ba duk ta gama cinye sa a tsaye, ba wani ƙarfin kirki ne da shi ba. Cikin matuƙar sake harzuƙa yake nuna Asabe da ɗan yatsa yana faɗin, "Ki je na sake ki Asabe, na sake ki saki biyun da ya rage tsakani na da ke. Ba na son sake ganin fuskar ki. Idan ba haka ba wallahi yau sai na kashe ki a gidan nan da hannuna." Da sauri Larai ta shige ɗaki wani irin ɗan karen daɗi na saukar mata a rai da zuciya. Har ji take tamkar ta daga tsalle ta dire don yau burinta ya cika. Ita ko babu abin da za ta ce da Malam ɗan Kande sai godiya. Gashi ya mata aikin da take ta kashe kuɗi tsawon shekaru a cikin ƙanƙanin lokaci. Wayarta da ta sha ɗaurin ƙyauraye ta ɗauka ta shiga laliban ƙanwarta Hakila don ta guntsa mata wannan daddaɗan labari haka da farar safiyar nan ta Juma'a. A tsakar gida ko duk yanda Baba Nafi take ƙoƙarin kwaɓar Malam ɗan Azumi ya ƙi sauraron ta, sai sake maimaita kalmar saki yake ga Asabe da gaba ɗaya jikinta ya sanyi kuma a lokaci guda. Dan yana ambaton ya sake ta duk zafinsa da take ji kuma sai ta ji ya kau baki ɗaya. Da wani irin sanyin jiki ta saki kujerar hannunta jin hajijiya na neman kada ta ƙasa. Riƙo da su Fatisa suka yi su ma jikin nasu na rawa. Dauda da ke cikin ɗaki zaune tana karatun Alƙur'ani ta yi saurin miƙewa tana dafa ƙirji don kalmar sakin nan ta ji ta tamkar sukar mashi a ƙahon zuciya. Tuni ta nemi kukan da take yi ta rasa. Da gudu ta fito tsakar gidan. Ta je gaban mahaifin nasu ta zube gwiwa a ƙasa don roƙonsa akan ya yi haƙuri kar ya saki mominsu don Allah. Duk hukuncin da yake jin zai mata ita ya yi mata shi don Allah. Duk zafinsa za ta ɗauka. Hankaɗe ta yi cikin rufewar ido ya waje yana ci gaba da kumfar baki. Rauda ta miƙe da gudu ta bisa tana kuka amma ko waiwayenta bai yi ba. Daga Asabe har 'ya'yanta hankalinsu a matuƙar tashe yake, haka ma Baba Nafi. Duk da Asabe kishiya ce a gare ta, auro ta da aka yi a gidan ba ƙaramin alkhairi ya zame musu ba ta wani ɓangaren. Nan ko ba komai Asabe kan saka Malam ɗan Azumi ya sauke haƙoƙinsu da ke kansu, ko da bai yi niyyar hakan ba. Nan kafin ya auro ta sai ya ga dama yake yi, ya gwammaci ya je ya caca ko neman mata.
Sannan duk jarabar nan tata da wahala kaga tana faɗa da kishiya. Wani lokacin Lare kan so su yi, amma Asabe sai ta ƙi kula ta. Malam ɗan Azumi ne dai ita da shi kamar suna kallon hanjin juna. Hatta da sauran yaran gidan duk sun zama sukuku. Musamman ma da Inna mahaifiyar Malam Dauda ɗin ta zo ta sake zazzaga tata masifar ga Asabe, saboda Larai ta je ta sanar mata ƙarya da gaskiya, duk da ko ba ƙaunar Laran take ba. Babu wanda ya tanka mata sai Laran, don har da kawo ma Innar ruwa saboda tsigudidi. Sai da ta gama zazzage masifar ta tsaf da goron Asabe ta bar mata gidan ɗanta sannan ta bar gidan. Asabe dai tana ɗaki ita da yaranta duka suna cikin maiwacin damuwa. Don har Inna ta yi ta gama babu wanda ya leƙo. Gaba ɗaya wannan yini dai an yi sa a gidan cikin rashin daɗin rai ga azumi. Idan ka cire Larai da ke jin tamkar ta ciji sama don farin ciki. Malam Dauda bai sake dawowa gidan ba sai dare bayan sallar isha'i. Tsabar jin sai a sama da sigari ya shigo gidan yana busawa. Wayarsa mai shegen ƙara tana rera waƙar marigayi Ali Makaho. Galala Baba Nafi tai tana kallon sa, dan duk iskancinsa bai taɓa shigowa gidansa yana shan sigari ba. Tun ma yana ji da ƙuruciya a iskancin. Amma abin mamaki sai gashi a yau cikin watan azumin Ramadana, a kwanakin goman ƙarshe da kowa ke dagewa da ibadar Allah, ya shigo gidansa da ke cike da 'ya'ya a wannan yanayi. Tsakar gida ya zauna a kan rijiyarsa yana kaɗa ƙafa da kai yana zuƙar sigari da ƙwala kiran sunan Asabe tamkar zai tsaga bangon gidan. Ko tari ba ta yi ba ballantana 'ya'yanta. Jin ta ƙi tankawar ya saka shi fara zazzaga ruwan masifa da jaddada mata ta bar masa gidansa safiyar gobe idan Allah ya kai mu. Bai son sake ganin ta. Kuma ko Yasmin bai yarda ta ɗauka ba idan za ta wuce ta bar masa abarsa. Nan ma ko tari babu wanda ya yi. Sai Larai da ta fito daga ɗakin ta ɗauke da tire ta jero kwanuka, don duk da bai bada kuɗin cefane ba, ba kuma aikin ta ba, yau kuɗinta ta saka ta yi girki iya ita da 'ya'yanta da shi. Wani irin washe baki yana gyara zama a lokacin da ta kai tsugunne gabansa tana dira tire ɗin. A'a Larai na, me na samu haka ne? Cikin jin daɗin sunan da ya kira ta da shi ta buɗe tsohuwar kular da ke sama, wadda ke cike da taliya da miyar kifi, sai kunun tsamiya a kofi da ƙosai da ta siyo masa a ƙaramin kwano. Albarka ya shiga kwarara mata da gyara zama ko kunya babu da tunanin ba shi ya cefanen ba. Baba Nafi kuwa da ke kallon sa tuni zuciyarta ta harba, dan zuwa yanzu ta fara zargin Larai akan wannan fitinar da ke faruwa tsakanin mijin nasu da Asabe. Dan lallai akwai wani abu a ƙasa gaskiya. Cikin farin ciki Malam Dauda ya kwashi girki yana kwarara ma Larai kirari tamkar wani jikan maroƙa. Ita ko sai wangala baki take yi. Washe gari sabuwar fitina ta sake tashi tsakanin Asabe da Malam ɗan Azumi, dan ya tabbatar mata sai ta bar masa gida a yau, kuma ba za ta tafi masa da yaransa ko ina ba. Ta ba shi haƙuri sosai tana kuka amma ya ƙi sauraron ta. Sai ma yi yake tamkar tana zuga shi, dan gaba ɗaya ya sake burkicewa. Har mamakin sa mutane ke yi, musamman yadda aka san yana bala'in son Asabe. Ba kuma yau ne karon farko da suke irin wannan fitinar ba a cikin anguwar, har ma wadda ta fi haka suna yi kuma su shirya. Ana tsaka da hakan kuma sai ga Inna yau ma. Komai sake rincaɓewa yi, har maƙwabta da suka taru domin ba shi haƙuri akan ya maida Asabe ko don 'ya'yansa sai da ta shafe su. Don Inna tas ta zage su. Ta sake saka Malam ɗan Azumi ƙara ma Asaben saki ɗaya da ya saura a tsakaninsu, wanda ya manta ma ya yi sa tun shekarun baya. Wannan abu ya yi masu Fatisa zafi matuƙa, don haka suka shiga haɗa kayansu masu muhimmanci da na mahaifiyarsu. Cikin ɓacin rai Fatima ta je ta jawo hannun Rauda da Asabe da ke gurfane suna ba su haƙuri, don ita ma Asaben ta zama tamkar ba ita ba yau duk masifar nan babu ita. Momi, dan girman Allah in har ba abban mu ne autan maza ba a duniya ki bar sa ki zo mu wuce. Tunda ke ma kina da dangi ba a bola ya tsinto ki ba. Dan Allah idan ya tashi ya auri innar da ke zuga shi ɗin. Ke fitsararriya, Inna ta faɗa a tsawace. Ko kallon ta Fatima bata yi ba ta ja hannun Rauda da Asabe suka nufi ɗaki. Abin da Fatima ta yi ya sake hargitsa gidan. Malam ɗan Azumi da kansa ya shiga har cikin ɗaki ya fisgo Asabe, ya kai ta har ƙofar gida yana faɗin ta bar masa gidansa, baya son ganin ta ya tsane ta. Cikar da ƙofar gidan ta sake yi ne yasa har su da suka fito da kayan Malam ɗan Azumi da Inna basu lura ba. Haka ma Baba Nafi, Lare ko sare ta gansu dan tana gefe tana ta kwasar dariyarta. Mota ƙarama suka fara samun da za ta kai su har jihar Binashata.
Kafin wata maƙwabciyarsu da suke ƙawance da Asaben ta je ta kamo hannunta, ta kawo ta har wajen motar, don ita ce ta hana su Fatisa komawa wajen, wajen kar Malam ɗan Azumi ya gansu ya hana su bin Asaben. Ita ko ba ta fatar Asabe ta tafi ta bar 'ya'yanta, gara duk rintsi ta tafi da abinta kafin abin ya yi sauƙi, don da gani ka san Malam Dauda baya cikin hankalinsa sam. Tafiyar Asabe ya sa aka ɗan samu sauƙin hayaniyar, sai mutane da ke ta yi ma Malam ɗan Azumi ɗan Allah wadai da koran Asaben da ya yi, ba tare da wani ƙwaƙƙwaran laifi ba. Don ko da aka tambaye sa ya rasa me zai ce ta yi masa, sai ɓaɓɓotan borin kunya yake yi. Shi da Inna da dama kowa ya san ba ta ƙaunar Asabe, dama duk surukan nata, sai Babu Nafi kawai. Ita kanta wani lokacin Babu Nafin ba jin daɗi take hannun Innar ba. Na Larai da Asabe ya fi zafi ne kawai dai, don ta kasa tanƙwara Malam Dauda ɗin ne ya sake su, dole ta haƙura. Yanzu kuwa da ta samu dama shi yasa ta yi tsayuwar daka wajen ganin ƙarshen Asaben da take kallo matsayin wani miki ga ɗan nata. A Bina su Asabe suka yada zango gidan yayarta Halima da take aure a nan. Sai dai kuma sun yi rashin sa'a ba ta nan, wai tana jihar Los. Kusan wata guda kenan ita da 'ya'yanta duka da mijinta. Sam Asabe bata so haka ba. Dan ba ta buƙatar zuwa babban birnin ƙasar Bingo da su Fatisa wajen Gwaggo, wato mahaifiyarta, saboda ta tabbata idan Hajiyar birni idan su Rauda to akwai matsala. Cikin damuwa da sanyin murya Rauda ta kalli Asabe da sauran 'yan uwanta da duk suka jigata saboda azumi. Ita kanta da ba azumin take ba a jigata take, dan babu abin da ta ci tun jiya da rana sai ruwa. Hawayen da ke a idanuwanta ta share da faɗin: "Mommy, ni kam a gani na me zai hana mu wuce Bingo wajen su Gwaggo direct mana? Babu amfanin wani raɓe-raɓe a gare ki da mu a yanzu. Na tabbata Gwaggo ta canza zuwa yanzu, sannan za ta amshe ki hannu biyu tun da daman zaman ki da abban mu ne ba ta so." Shiru Asabe bata ce komai ba. Ta san maganar Rauda gaskiya ne, sai dai tana fargabar zuwa da su Bingo su lalace kuma. Su Fatisa ba sa jin magana tabbas, amma rashin jin su bai kai inda masu karatu ke hasashe ba, sai dai ta tabbatar kusanta su da Hajiyar birni a yanzu komai zai iya faruwa, saboda masifar son kuɗinta. Su ma 'ya'yanta ta ɗora su a hanyar banza don kawai ta samu kuɗi. Balle su kuma jikoki, ga su kuma yaranta dukansu masha Allah, ba duk namiji zai kalla ya iya kau da kai ba. "Mommy, gaskiya fa Rauda ta faɗa, wallahi gara kawai mu tafi Bingo ɗin." Fatima ta faɗa cikin katse tunanin Asabe. Numfashi Asaben ta ja mai nauyi. "Ban ƙi ta taku ba, sai dai ni ma akwai abin da nake lissafawa. Amma kuma ba ni da wata mafita sai ta tafiya Bingo ɗin a yanzu. Matsalar kawai dai ita ce ba mu da isassun kuɗin motar da za su kai mu nemo duka." "Akwai kuɗi, Mommy." A tare duk suka dubi Rauda da ta yi maganar cikin mamaki. Cikin rashin damuwa da kallon da suke mata ta zaro kuɗi a cikin zani sabbi ƙal 'yan 200 ta miƙa ma Asabe. "Mommy, jiya mutumin nan da ya zo duba ni a asibiti ya bani su. Na yi niyyar baki ne dama idan mun zo gida don ki fara sana'a. Amma yanzu na tabbatar insha Allah za su kai mu duk inda za mu je ko?" Hawaye ne suka ciko idon Asabe, don bata taɓa tunanin Rauda haka ba. Ganin yadda take musu nuni da su gyara yasa take tunanin sam Rauda ba ta ƙaunar ta matsayin mahaifiya. Ashe ba haka ba ne ba, Allah ya yi muku albarka ya kare mun ku. Ta faɗa hawaye na sulalo mata na nadamar sakaci da ta soyi akan tarbiyyar 'ya'yanta saboda ruɗin shaiɗan da son zuciya. Hannu Yasmin da ke jikinta ta sa ta share mata hawayen. "Mommy, ki daina kuka, ba na son naga kina kuka kamar irin na Anty Ar." Asabe ta runguma Yasmin tana murmushi da share sauran hawayen. "Na bari auta, ita ma ba za ta sake yin kuka ba insha Allahu. Daga yau zan tsaya a kanku da inganta tarbiyyar ku da muku addu'ar miji na gari ba irin mahaifinku ba da ni." Ba Rauda da ɗabi'ar iyayensu ke damunta a rai ba, hatta su Fatisi yau duk sai jikinsu ya sanyi ƙalau. Bayan Asabe ta kira ƙawarta da ke hutawa suka yi magana, sai suka ɗunguma tasha duk da yamma ta yi liƙis. Ba su damu ba don tafiyar daren ma sai ta fi musu kwanciyar hankali. A nan tasha suka sha ruwa da yin sallar magariba kafin motar su ta tashi zuwa birnin Bingo, babban birnin ƙasar Naya kenan. Don yanzu Hajiyar birni tana nan da zama, ta baro jihar Los. Ko bayan tafiyar Asabe Malam ɗan Azumin bai farga da rashin Sarauta a gidan ba har yamma, dan bayan lafawar komai sai zuciyarsa kuma ta sake shiga ƙuntata fiye da farko. Rasa me ke masa daɗi yayi. Don haka ya bi Inna da ta ja shi zuwa can asalin gidansu na gado. Barci ya kwanta yayi sosai don har gab da magariba sannan ya tashi. Sai da ya fara shiga masallaci ya ramuwar sallar azahar da la'asar, sannan ya yi zaman jirar magariba. Zuciyarsa duk babu daɗi. Ko da aka idar da sallar magariba yau bai zauna shan kunun sadaka ba. Ya yo gida fagan-fagan, tamkar zai kifa ƙasa don sauri. Da akuyar Larai da ke bakin kwata ya fara bal, ta saki wani marayan kuka da ya saka duk jama'ar fitowa daga ɗakunansu. "Malam, lafiya kuwa?"
Larai ta faɗa tana hararsa da nufar akuyarta da ke kwance ta kasa tashi don azaba. Bai tanka mata ba, sai nufar ɗakin da yara ke kwana ya leƙa. Duk da kuwa duk sauran yaran gidan sun fito su ma. Cikin sauri ya afka ɗakin ya hau leƙe-leƙe. Duk da babu wani lungu da zai iya ɓoye mutum a ciki. A zabure ya sake yo waje, nan ma bai kula sauran yaran da ke masa barka da shan ruwa ba. Ya nufi ɗakin Asabe da ke garkame da kwaɗo. Wata muguwar ashariya ya lailayo ya dire yana duban Baba Nafi, ina yarana? Duk da sarai ta san sarar da yake nufi sai ta haɗa rai ita ma. A ɗan zafafa ta ce ga su nan tsaitsaye ai. Sarau da nake nufi. Yanda ya maganar a tsawace ya saka kowa zabura. Banda Larai da ta taɓa baki tana hura hanci. Cikin jin zafin yadda ya nuna damuwa da rashin ganin 'ya'yan na Asabe ta ce, tunda ka kori uwarsu me za su zauna kuma su mana a nan mu ma, kai ma ka san sun bi ta. Wata muguwar shaƙa ya kai ma Larai ido a rufe ya makure ta jikin bango. Uban wa ya ce ta tafi min da 'ya'ya kuna gani kuka bar ta? Cikin fizge-fizgen azaba Larai ta ture su tana kakarin shaƙa. Kafin ma wani ya magana ya nufi hanyar fita ƙofar gida da sauri, kai tsaye gidan Malam Gambo aminin sai ya nufa. Cikin sa'a ko ya ci karo da shi a ƙofar gidansa. Ko sallama babu ya zube a tabarma da Malam Gambo yake kai yana huci. Malam Gambo da ke dubansa yana murmushin ƙeta ya ce, mutumi na lafiya dai ko? Ba dai Asaben ba ce ta sake dawowa kuma. Harara ya zuba masa yana sake kwafa fuska. Gambo, gaba ɗaya shawarar ka ruguza ni take neman yi, ba gyara ni ba. Kai ka ce nema Asabe saki ɗaya za ka sa ta dawo gidanka da zama har sai na gama hidimar auren Rauda da Alhaji Maude. Na jiƙu da kuɗi sannan na dawo da ita. Amma har aka ci aka tsire ban ma ganka a wajen ba. Gashi daga ƙarshe ta ma sace su Raudan ta wuce da su. Malam Gambo da ke gimtsa dariya ya ƙoƙarin daidaita kansa da ƙyar. Cikin nuna ɓacin ran ƙarya ya miƙe zaune sosai. Ya za ka ce ban zo ba Malam Dauda? Idon ka ne kai dai kawai ya rufe har baka ga sanda nake ta ƙoƙarin ganin na saka inna ta huce bata saka ka yin saki ukun nan ba. Cikin ƙosawa Malam ɗan Azumi ya katse Malam Gambo. Ni wannan duk ba shi ne damuwata ba a yanzu Malam Gambo. Babbar matsala ta ta tafin min da yara. Shiri na duk ya zama na banza kenan. Kwantar da hankalinka bai zama ba Malam Dauda. Ai mugu shine ya san makwantar mugu. Ba dai ka san inda ka auro Asabe ba. Ya kake min wannan banzan tambayar? Idan ban sani ba daga sama aka yi min wahayinta. Allah ya baka haƙuri, ba haka nake nufi ba. Abin da nake nufi tunda ka san gidansu Alas me zai hana mu yi shiri mu je mu amso 'ya'yanmu? Kai, ba zai yiwu ba. Mahaifiyarta da 'yan uwanta jarababbu ne na bugawa a filin Idi. Gashi ba sa ƙaunata ko kaɗan. Wannan ne yasa na je wajen Malam na Tsandu ya mata wani kafi da ba ta sake zuwa Las ba tun Yasmin na shekara 3. Yanzu ma uwar tata ta bar Las tana birnin Bingo. A lallai liyafa ta ci gaba. Bingo, to ba sai mu sato su ba kawai. Har shi yasa na faɗa maka mugu shine ya san makwantar mugu ai. Karan farko Malam ɗan Azumi ya saki murmushi.
A Maryam, lafiya yake ta sauri haka ko ranar nan ba kya ji?
Ke dai bari Zainab. Sauri nake yi zan je kantin kamshi in kwaso rabona.
Kantin kamshi kuma?
Kware kuwa kantin kamshi. Kar da yake ce mana baki da labarin shahararren shagon nan da ke cikin kasuwar Sabon Gari wanda yake a Jambulo Block A mai namba 226. Wanda suke sai da turaruka masu matuƙar ƙamshi da daɗi kuma ga sauƙi abin sai wanda ya je.
Kai kai ke ban gane ba. Mu da ba mu je ɗin ba sai ke mana bayanin kalolin turarukan domin mu zo da shirinmu. Duk inda na ga kin nufa to tabbas wajen akwai kaya masu kyau.
Ƙawata ba za ki gane ba. A taƙaice dai bari na faɗa miki kaɗan daga ciki, saboda sauri nake yi kin san kayan siya sauka jiya, waɗanda suke ɗaukowa daga Saudiyya.
Ke ban gane ba. Kina nufin har a Saudiyya suke ɗauko turaruka?
Ai ba a nan ya tsaya ba. Ba a Saudiyya kaɗai ba har da Dubai suna ɗauko turaruka shi yasa kika ji na ce miki kantin ƙamshi zan je.
To ai ko idan haka ne, zan so na ji kaɗan daga cikin kamfanonin da suke ɗauko turaruka domin ko nema ina so in taho da tawo zugar domin mu ziyarci wannan shago.
Kai ƙawata, duk saurin nan da nake dai sai kin takura ni. To bari dai in faɗa miki kaɗan daga ciki. Kin ga shi wannan kamfani da zan faɗa miki yanzu wato Almas. Suna sai da su Arabian Oud ne da su Burmi Oud. Shi kuma wannan kamfanin a Indiya yake. Sannan akwai Surratti, shi ma kamfani ne kuma suna ɗauko kaya a cikin shi, shi ma a Saudiya yake. Akwai Nasim, akwai Za'afaran, akwai Latafa. Shu ƙawata suna da yawa idan na ce zan faɗa miki za mu ɓata lokaci sosai a gurin nan. Abin sai kin je sannan za ki tabbatar.
Ai kuwa idan haka ne ƙawata, lalle ya kamata a ce ni ma na ziyarci wannan shago domin sayan nagari mai da kuɗi gida, ko ba haka ba?
Ƙwararre kuwa ƙawata. Ai sai ma kin je sannan zaki tabbatar da lallai siyan nagari mai da kuɗi gida. To ƙawata, zan so kafin mu rabu ki ƙara tunasar da ni a inda wannan shagon yake, ta yadda zan samu sauƙin samunsa ba tare da na sha wahala ba. Shi dai wannan shago, kamar yadda na faɗa miki, yana a Kano ne a kasuwar Sabon Gari, wato a Jambulo, yana nan a Block A, shago mai namba 226. Sannan ba a nan suka tsaya ba, suna ba da tsarin kalolin turarukansu na kamfani daban-daban, suna da turaruka kala-kala ƙawata. Kyan gani, bari na tafi saboda rana tana ƙara yi. Siyan nagari mai da kuɗi gida. Muna maraba da dukkan masu siyan ɗaiɗai ko sari. Mun gore!